7, wato ƙarfe 5 kenan a agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 22 da 25.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkanmu da kasancewa tare a labarin yammacin wannan rana, da fatan mun yammata lafiya. Ga kanin labarin da muke tafa da su. Ana ci gaba da mayar da martani bayan nasarar da jam'iyyar Accord ta samu a jihar Osun ta Najeriya. Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta ayyana Ebola a matsayin cuta mafi haɗari a ƙasar. An buɗe babban taron sauyin yanayi ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya na COP17. To madalla, yanzu ga labarin bi da bi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ayyana gwamnan jihar Osun mai ci Ademola Adeleke a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen kujerar gwamna da ya gudana a ranar Asabar da ta gabata. Baturen zaɓar jihar Joshua Ogunwale ne ya gabatar da sakamakon zaɓen a ranar Lahadi, inda ya bayyana nasarar da wato Adeleke na jam'iyyar Accord ya samu bayan tattara bayanan ƙuri'un da aka kaɗa daga ƙananan hukumomi 30 na jihar. Nasir Sani ya haɗa mana wannan rahoto.
Ana iya cewa dai wannan zaɓen kujerar gwamna da ya gudana a jihar Osun ya kasance manuniya ga al'ummar Najeriya, kasancewar yadda ake tunanin zaɓen zai kare da rudu da rikice-rikice, amma ya gudana ba tare da hatsaniya ba, har bayan fitar da sakamakon zaɓe wadda gwamna mai ci Ademola Adeleke ya koma kan kujerarsa da ƙuri'u 511,067, a yayin da abokin hamayyarsa na jam'iyyar APC Bola Oyebamiji ya kare da ƙuri'u 444,815. Farfesa Kamilu Sani Fagge masanin siyasar ƙasa da ƙasa ne a tarayyar Najeriya.
Wannan ya nuna cewa muddin 'yan Najeriya za su fito kwai da kwarkwata su yi zaɓe, to za su iya ɗauko wa kansu kitse daga wuta. Ma'ana, za su iya ɗora wanda suke so su sauke wanda ba sa so, kamar yadda ya faru a jihar Osun. A mutan Osun suka sake zaɓen shi gwamna duk da ƙarfin jam'iyya ta tarayya, wato APC.
Shi kuwa Sani Tela, ɗaya daga cikin masu kaɗa ƙuri'a a Najeriya, cewa ya yi kamata ya yi al'umma su haska fitilarsu domin sanin wadda ya kamata su zaɓa domin gudun zaɓen tumun dare.
Jama'a su tabbatar sun duba sun zaɓi cancanta da sanin ya kamata. 'Yan siyasan nan duka su jingine maganar wai jam'iyya ko me, su duba su ga wanda ya cancanta da ƙwarewa.
Shi ma a nashi ɓangare Alhaji Musan Garo mai rediyo da rikoda da ke jihar Kaduna, Najeriya, cewa ya yi.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, wannan zaɓe da aka yi babu shakka ya ba mutane mamaki. Kuma wayannan mutanen gari sun nuna cewa su sun san 'yancin su kuma sun san yadda ake yin zaɓe.
Abin da jama'a ke da buƙata dangane da zaɓen na jihar Osun dai shine Allah ya sa ba za a yi rijiya ta ba da ruwa guga ta hana ba. Nasiru Sani, RFI.
To an gaishe ka, Nasiru Sani. Gwamnatin Najeriya ta ce akwai ramukan haƙar ma'adanai da aka bari ba tare da amfani da su ba sama da 4,000 a jihar Plateau kaɗai. Ministan ma'adanai Dele Adeleke ne ya bayyana hakan, inda ya ce da yawan wannan wato da yawa daga cikin waɗannan ramuka tsaffin kamfanonin haƙar ma'adanai ne suka tona su, kuma suna haifar da matsalolin muhalli da barazana ga tsaron jama'a. Sai dai ya ce har yanzu ba a makara ba, domin ko za a iya gyara su tare da mayar da su wuraren da za a gudanar da ayyukan samar da ci gaban jama'a. Ministan ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da mataimakiyarsa kan harkokin yaɗa labarai Lara Oyewoye bayan mutuwar mutane bakwai sakamakon rushewar wani ramin haƙar ma'adanai a ƙaramar hukumar Barkin Ladi ta jihar. Wasu mazauna birnin Abuja da ke Najeriya sun ga tashin hankalin da basu taɓa gani ba sakamakon ruwan sama da aka tafka a ƙarshen mako, wanda ya mamaye gidaje da ababen hawa da kuma hanyoyi. Wasu sun danganta matsalar da yadda gwamnatin Abuja ke ba da filayen da aka hana gini, amma yanzu haka aka gina gidaje ciki har da hanyoyin ruwa. Wani mazaunin birnin ya yi mana tsokaci a kai kamar haka.
Wasu za su ce development ne minista na Abuja Wike na kawo mana, amma the effect din development ɗinsu yana da yawa. Dalilin shine 90% of green areas da dama an ajiye ruwa na bi a cikin FCT gaba ɗaya, minista Wike ya kwashe, ya allocate ma mutane. Gine-ginen da an gina cikin ruwa bai samu inda zai bi. Dalilin kenan da ya sa yau hanyoyi gaba ɗaya na FCT, ko an yi ruwa kaɗan, motoci ba sa iya samu guri su wuce.
Wani mazaunin Abuja kenan, kuma sai a biyo mu nan gaba kaɗan domin jin hanzarin mahukunta kan wannan zargi.
Majiyoyi daga Mali sun tabbatar da sako fararen hula da yawansu ya kai 60 daga ranar Alhamis ɗin da ta gabata zuwa ranakun ƙarshen mako. Fararen hular da galibin su mayaƙan JNIM ne suka yi garkuwa da su akan manyan hanyoyin yammacin ƙasar da ke ƙarƙashin ƙawanyar mayaƙan. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Bayanai na nuni da cewa a tsakanin ranakun Alhamis zuwa Juma'a mayaƙan na JNIM suka riƙa aji fararen hular akan manyan hanyoyin, wato inda suka yi garkuwa da su tun da farko. A cewar majiyoyin, iyalai da dama a biranen Nioro da Bamako da kuma Kayes sun sadu da iyalansu da suka shafe tsawon lokaci a hannun mayaƙan. Sakin fararen hular na zuwa ne a daidai lokacin da su ma 'yan tawayen Abzinawa na FLA suka sako sojojin Mali 82 a makon jiya. Ƙawance mai ƙarfi ne ke tsakanin mayaƙan na JNIM da kuma 'yan tawayen na FLA, inda ko a baya aka ga yadda suka haɗa ƙarfi wajen farmakar sojojin ƙasar ta Mali a ƙoƙarin ƙwace Kidal. Wani uba da ɗansa ya shafa tsawon lokaci tsare a hannun mayaƙan na JNIM ya shaidawa sashen RFI Faransanci cewa da misalin ƙarfe 5 na asibahin ranar Juma'a ne 'yan ta'addan suka jefar da su a gefen hanyar shiga garin Nioro. Har kawo yanzu dai babu sanarwa game da sakin fararen hular, kasancewar daga ɓangaren mayaƙan da kuma gwamnati babu wanda ya ce uffan kan batun.
Ɗan majalisar wakilan Amurka James P. McGovern ya buƙaci gwamnatin ƙasar ta ƙaƙaba wa gwamnatocin sojin ƙasashen AES, wato Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da kuma Mali, takunkumi a sakamakon ƙaruwar matsalolin cin zarafin ɗan adam. A wata wasiƙa da ɗan majalisar ya aikewa sakataren harkokin wajen ƙasar Marco Rubio, ya ce lokaci yayi da Amurka za ta waiwayi halin da fararen hula ke ciki a waɗannan ƙasashe, ganin yadda sojoji ke yin duk mai yiwuwa wajen ganin sun take su. Ya ce hanyoyin da waɗannan ƙasashe ke bi wajen yaƙi da ta'addanci na zama babban haɗari ga fararen hula. A don haka ne wasiƙar ta buƙaci Amurka ta yi duk mai yiwuwa wajen ceto mutane tare da ƙaƙaba wa jami'an gwamnati da wato sauran muƙarrabanta takunkumai. Wasu bayanai da gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta fitar ya nuna cewa adadin mutanen da suka mutu sakamakon cutar Ebola a wannan shekara ya kai 2,325, abin da ya sa ta zama annoba mafi muni da ƙasar ta gani a tarihi. Hawa Halliru ta haɗa mana rahoto.
Wannan ne karo na 17 da ake samun barkewar cutar Ebola a Congo, amma gwamnatin Kinshasa ta ce wannan ce annoba mafi muni da ƙasar ta gani a tarihi, inda aka samu mutuwar mutane fiye da yadda aka samu a shekarar 2018 zuwa 2020 da cutar ta barke. Hukumar lafiya ta Congo ta ce adadin waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar ya kai 4,945, baya ga wasu 101 da aka gano cikin sa'o'i 24 kacal. Har yanzu ba a kai ga samar da magani ko kuma rigakafin sabon nau'in cutar Ebola da ake kira Bundibugyo ba. A wani yanayi da rashin isassun kayan aiki da kuɗaɗe da kuma walwalar ma'aikatan lafiya ke kawo tarnaƙi a aikin ganowa da kuma tantance masu ɗauke da cutar cikin sauri. Ma'aikatan lafiya na daga cikin waɗanda cutar ta fi kashewa a Congo, daidai lokacin da suke yajin aiki saboda rashin biyan su haƙoƙinsu, lamarin da ke ƙara ta'azzara yaɗuwar cutar a sassan ƙasar. Rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya na baya-bayan nan ya ce cutar Ebola na kashe mutum guda cikin kowace rabin sa'a a Congo, inda ta yi kira ga hukumomi da ƙasashen duniya su tashi tsaye domin tunkarar annobar.
'Yan sandan Morocco sun kama akalla mutane 300 yayin da suke ƙoƙarin shiga Ceuta, yankin Spain da ke arewacin Afirka. Hakan na zuwa ne yayin da aka fara tsaurara matakan tsaro a ɓangarorin biyu na kan iyakar, bayan wasu saƙonni da ke yawo a kafafen sada zumunta waɗanda ke ƙarfafawa mutane gwiwar su sake shiri don kutsawa zuwa Ceuta ta ƙarfin tsiya. Wata majiya daga ma'aikatar harkokin cikin gida ta Morocco ta shaida wa Reuters cewa cikin mutanen da aka kama akwai baƙin haure 109 daga ƙasashen kudu da hamadar Sahara da kuma 'yan Morocco guda biyu, kuma an yi wannan kamu ne a garin Fnideq ko kawa wato ko kewayensa, garin Morocco da ke dab da Ceuta. Shugaban ƙasar Gabon Brice Oligui Nguema ya sanar da shirin gwamnati na dakatar da baiwa ɗalibai tallafin karatu zuwa ƙasashen Turai. Yayin da yake jawabi a wajen bikin cikar ƙasar shekaru 66 da samun 'yancin kai a yau, shugaban ya ce gwamnatin tana da ƙwararan hujjoji na daina wannan tsari ga ɗaliban da suka kammala karatun sakandare, yana mai cewa tsadar kuɗaɗen makarantun na ɗaya daga cikin wato dalilan ɗaukar wannan mataki. Rahotanni sun ce mai yiwuwa shugaban yana nufin Faransa, wadda a al'adance ke karɓar mafi yawan ɗaliban Gabon da ke samun tallafin karatu a Turai. Shugaban ya ce lokaci yayi da ƙasar za ta ƙarfafa cibiyoyin iliminta, neman ingantattun shirye-shiryen karatu tare da daraja cibiyoyin ƙwarewar ilimi da ke nahiyar Afirka a maimakon fifita na Turai.
Adadin mutanen da suka mutu sakamakon haɗarin wani jirgin ruwa a Zimbabwe ya kai 84 a cewar jami'an 'yan sandan ƙasar. Rundunar 'yan sandan Zimbabwe ta tabbatar a wani sako da ta wallafa a shafinta na X cewa an gano ƙarin gawarwaki guda huɗu yayin da aikin neman sauran mutanen da suka ɓace ke ci gaba da kankama. Ana kallon wannan hatsari a matsayin mafi muni cikin haɗarin jirgin ruwa da aka samu a tarihin ƙasar. Jirgin ruwan fasinjoji da ya kife ranar Talata kuma ana zargin yana ɗauke da mutane 153. Hukumomi sun ce jirgin yana da damar ɗaukar mutane 90 ne kawai, amma ba su tabbatar da ainihin adadin mutanen da ke cikin jirgin ba, sai dai ana zargin an yi masa lodin da ya wuce kima ne. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara jagorantar taron ƙasa da ƙasa da ta saba yi duk shekara kan yaƙi da gurgusowar hamada karo na 17, wanda ta yi wa take da ceto ƙasa daga lalacewa. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Wakilai daga ƙasashe 197 gami da ƙungiyoyin masana kimiyya da 'yan kasuwa da matasa da kuma al'ummomin da matsalolin lalacewar ƙasa ke shafa ne ke halartar taron a Mongolia. Ƙasar da wani rahoton ƙwararru ya tabbatar da cewa kusan kaso 77 cikin 100 na faɗinta na fama da matsaloli masu nasaba da gusowar hamada da zaizayar ƙasa. A tsawon kusan makonni 2 da za a shafe, taron zai mayar da hankali wajen tattauna ƙarin matakan da ya kamata a ɗauka don magance matsalolin da suka hada da gurgusowar hamada da farfado da ingancin ƙasar noma da kuma kawo ƙarshen matsalar fari. Sauran batutuwan sun hada da inganta hanyoyin kula da gandayen daji gami da tallafawa makiyaya da kuma manoma. Taron da aka fara a wannan Litinin zai ci gaba da gudana har zuwa ranar 28 ga wannan wata na Agusta.
Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar afkawa Oman matuƙar ta tsoma baki cikin tattaunawar da ake yi tsakaninta da Iran. Yana mai cewa gwamnatin sa na tuntuɓar wasu jami'an rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran kai tsaye. Wannan barazana na zuwa ne daidai lokacin da Iran ke cewa ta cimma yarjejeniya da Oman kan taswirar hanyar jirgin ruwa a mashigar Hormuz bayan shafe makonni ana tattaunawa. Dangane da Gaza kuwa, Trump ya ce bai kamata Isra'ilawa su ci gaba da kai hare-hare a Gaza ba, yana mai cewa Hamas ta amince ta ajiye makamanta. Yarjejeniyar kwanaki 60 da Iran da Amurka suka rattaba wa hannu a watan Yuni ta kawo ƙarshe a yau ba tare da an samu wani ci gaba na cimma yarjejeniyar zaman lafiya ta dindindin ba. Harkokin safarar jiragen ruwa na ci gaba da fuskantar cikas sosai duk da yarjejeniyar da aka kulla domin dakatar da hare-hare da kawo ƙarshen shingen da aka yi a kusa da mashigin Hormuz. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce tana tsammanin matukan jiragen yaƙin ta guda uku da suka bata suna Oman, inda ake riƙe da su a matsayin wato fursunonin yaƙi. Mahukuntan Iran sun ce an samu damar tuntuɓar matukan jirgin bayan sun keta sararin samaniyar Qatar, amma bayan da aka daina ji daga gare su an ɗauki matakan da suka dace. Ƙungiyar Taliban ta cika shekaru 5 da komawa kan mulkin Afghanistan, inda ake wato take ƙoƙarin nuna cewa gwamnatinta tana da cikakken iko, yayin da ƙungiyoyin agaji da masu kare haƙƙin bil'adama ke gargaɗin cewa matsalolin ƙasar na ƙara tsananta. Ministan cikin gida na Taliban Sirajuddin Haqqani ya bayyana a wani saƙon bidiyo cewa komawarsu kan mulki ya samo asali ne daga ƙwarin gwiwa, jarumtaka da kuma taimakon Allah. Sai dai ya amince da cewa har yanzu akwai wasu matsaloli da ƙalubale da ke buƙatar magancewa. Ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce Taliban na fuskantar matsala wajen magance matsalolin jin ƙai da Afghanistan ta shiga cikin shekaru 5 da suka gabata, musamman saboda tsauraran matakan da aka sanya mata. Girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske da ta afku a gabashin Indonesia ta tilasta wa dubban mutane barin gidajensu, inda suka kwana a makarantu, ofisoshin gwamnati da ofisoshin 'yan sanda yayin da suke jiran agaji. Girgizar mai ƙarfin maki 7.7 da ta afku da sanyin safiyar Asabar ta kashe mutane 68 tare da jikkata sama da 100, yayin da jami'an ceto suka ce babu rahoton mutanen da suka ɓace. Hukumomin Indonesia sun ce adadin mutanen da ba za su iya komawa gidajensu ba ya kai 12,800, inda aka rarraba su a garuruwa daban-daban a tsibirin Flores. Kakakin hukumar kula da afkuwar ibtila'i ta ƙasar Barton Suwar Pelila ya bayyana hakan a wato ga kamfanin dillancin labarai na AFP, inda ya ce wannan girgizar ƙasa da kuma barin mutane muhallansu na cikin manyan ibtila'i da ƙasar ta gani a baya-bayan nan.